To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ake ci gaba da cece-kuce akan hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, wanda sojoji suka kifar da gwamnatinsa. Wanda dai a halin da ake ciki a yanzu haka dai Muhammadu Bazoum ya cika shekara 3 kenan cicif inda ake tsare da shi a gidan gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda mutane da dama suke ci gaba da kiranye-kiranye. A halin da ake cikin, lauyoyin Muhammadu Bazoum sun fara kiranye-kiranye inda suke ci gaba da ƙara kira ga ƙasashen duniya akan cewa su tsoma baki domin ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, yayin da kuma ɓangare guda wasu mutane kuma suna kiranye-kiranye akan cewa kada a sake a ce za su sako Muhammadu Bazoum. Wasu ma suna kira gwara a kashe shi, wasu kuma suna kiran gwara a yanke masa hukunci da cin amanar ƙasa a tura shi gidan kaso. Kowa dai da irin abubuwan da ke bayyanawa, inda kuma wasu na ganin cewa fa mulkin Muhammadu Bazoum shine alkhairi a Nijar, inda kuma wasu na ganin cewa mulkin Tchiani shine alkhairi a cikin ƙasar ta Nijar. To duk dai masu sauraro, muna so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, sannan kuma muna da buƙatar da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Tawa masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A yau ne dai ake cika shekaru 3 cicif da juyin mulkin Nijar, amma kuma dai har yanzu sojoji na ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum, yayin da lauyoyinsa suke ci gaba da kira ga mahukunta da akan cewa a gaggauta saƙon Muhammadu Bazoum domin shi ma ɗan ƙasa ne mai cikakken 'yanci. Yau ake cika shekaru 3 da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, wanda ya kawo ƙarshen mulkin shugaba Muhammadu Bazoum da har yanzu ke ci gaba da zama a tsare da mai ɗakinsa a cikin birnin Yamai a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasa. Shekaru 3 bayan hamɓarar da shi, an gaza gurfanar da Bazoum a gaban kotu kan zarge-zargen da sojoji ke yi masa, yayin da Janar Abdurrahman Tchiani ke ci gaba da jagorancin ƙasar ta yankin Sahel. Matsalar tsaro da ta zama guda cikin dalilan da sojoji suka bayar na juyin mulki a Nijar ta ƙara ta'azzara a 'yan shekarun nan, a cewar masu sanya ido da dama. Wato wai su dai suna bayyana, kun san ita rayuwa kowa da irin nashi ra'ayoyin. Wasu suna ganin cewa tabbas fa matsalar tsaro a halin da ake ciki yanzu kamar ta ƙara ta'azzara ne, inda kuma suna ganin cewa duk da matsalar tsaro ta ta'azzara, ai ana ci gaba ne da bin ƙasar da bita da ƙulli, domin akwai ƙulla-ƙulla da ake ƙullawa ƙasar ta Nijar wanda dole sai 'yan ƙasa sun yi haƙuri, amma tabbas sojoji suna iya bakin ƙoƙarin su. Tun farkon shekarar nan yankunan da ke makwabtaka da filin jirgin sama Yamai ke fuskantar munanan hare-hare daga mayaka masu kirarin jihadi, a daidai lokacin da wasu yankuna da a baya ma ba su fuskantar wannan matsala ta tsaro a yanzu ke fama da hare-hare mabambanta ba. Alhalin da ake ciki dai, al'umma da dama ne inda wasu ke ci gaba da kira akan cewa kamata a sako Muhammadu Bazoum domin tabbas mulkin sa shine alkhairi a Nijar, inda kuma wasu na ganin cewa ai kwata-kwata Muhammadu Bazoum ya ci amanar ƙasa, mai amfanin mahara daga kira a cewa a sako shi, gwara kawai a je a yanke masa hukunci daga nan a tura shi gidan kaso, inda kuma wasu ke kiranye-kiranye akan cewa ai gwara ma kashe Muhammadu Bazoum saboda me amfanin sa. To halin da ake ciki dai, wasu har yanzu suna nuna goyon bayan su ga hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, inda suke ganin cewa mulkinsa shine alkhairi a cikin ƙasar, inda kuma wasu na ganin cewa kwata-kwata mulkin Muhammadu Bazoum ba alkhairi ba ne a cikin ƙasar, mulkin Abdurrahman Tchiani shine alkhairi. To halin da ake ciki dai, lauyoyin Muhammadu Bazoum sun sake buƙata da sako Bazoum da matarsa bayan shekaru 3. Lauyoyin tsohon shugaban Nijar Muhammadu Bazoum, wanda sojoji suka yi wa juyin mulki shekaru 3 da suka gabata, sun sake neman a sako shi bayan share dogon lokaci a tsare. Lauyoyin sun fitar da wannan sanarwa ne a ranar Juma'a. A ranar Lahadi ne dai zagayowar shekarar inda Muhammadu Bazoum ya cika shekaru 3 cicif, wato inda a yau yake cika shekaru 3 da an bayar da shi akan karagar mulki, wanda yanzu haka lauyoyinsa suka sake gabatar da buƙatar ganin an sako shi tare da mai ɗakinsa. Ta bakin ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, Ba'amake Reed Brody, Bazoum Muhammad da matarsa na tsare a wani gida da ke cikin fadar shugaban ƙasa a birnin Yamai, suna buƙatar ganin shugaban majalisar sojan ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya umarci a sallami Bazoum Muhammad. Ɗan lokuta bayan kifar da Bazoum ne ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa suka yi ta kira na ganin sojoji sun sako Bazoum, sai dai har yanzu dai duk irin kiranye-kiranyen da ake ci gaba da yi, har yanzu dai ba a kai ga sako Muhammadu Bazoum ba. A shekara ta 2024 ne aka soke kariyar da Bazoum Muhammad ke da ita. Baya ga haka ne kotu.
Ta bayyana cewa za ta gurfanar da shi a gaban kuliya bisa laifin cin amanar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda kuma har yanzu dai ba kai ga an kai shi gaban kotun ba, balantana kai ga yanke masa hukunci. Shine dai wasu suke ci gaba da kiranye-kiranye akan cewa lokaci yayi da ya kamata a ce a sako Muhammadu Bazoum, inda kuma wasu na ganin cewa fa sako Muhammadu Bazoum bai da amfani, gwara kawai a ci gaba da tsare da shi, domin sako shi ba ƙaramin illa ba ne. Sai dai kuma ɓangare guda, a kwanakin baya Abdurrahman Tchiani ya yi wasu batu akan Muhammadu Bazoum, musamman ma kan masu kiranye-kiranye da sako Muhammadu Bazoum, inda Tchiani ya bayyana akan cewa idan lokacin sake Muhammadu Bazoum ya yi, su da kansu za su sake Bazoum, domin suna riƙe da Bazoum ne saboda wasu dalilai na tsaro da kuma zaman lafiya game da kwanciyar hankalin Nijar. Ba wai suna riƙe da Bazoum ba ne domin su cutar da shi ko kuma su galabatar da shi ko kuma su azabtar da shi ba. A'a, suna tsare da shi ne saboda wani ɓangare na tsaro a Nijar. Domin matuƙar idan aka ce za su saki Muhammadu Bazoum, to tabbas zai iya zuwa ya je ya haɗa kai da wasu ƙasashe domin a zo a farwa Nijar. Sai dai kuma suna ganin cewa to ai halin da ake ciki, wa'adin Muhammadu Bazoum ya riga da ya ƙare, ko da ko yana kan karagar mulki, da matuƙar in ba sake zaɓen sa aka yi ba, wa'adin sa fa kwata-kwata ya riga da ya ƙare, matuƙar idan 'yan ƙasa ne suka sake zaɓen sa. To shin masu sauraro, kafin dai mu ci gaba, muna da 'yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna buƙatar sojoji su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar, ko kuma kuna buƙatar ganin gwara da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar? Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, shin kuna goyon bayan ganin a sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, ko kuma kuna ganin gwara kawai a ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum a gidan gwamnatin ƙasar, ko kuma a ta sake zuwa gidan yari? Muna da buƙatar dan Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin, musamman ma idan 'yan Nijar ne doku a daidai wannan lokaci. Sannan kuma haka zalika dai, Abdurrahman Tchiani a cikin jawabin da ya gabatar ya ƙara kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da ƙara kwantar da hankulansu, sannan kuma su ci gaba da ƙara baiwa jami'ai da kuma gwamnatin sojin ƙasar haɗin gwiwa, domin tabbas da 'yan ƙasa ake iya ceto ƙasa. Abdurrahman Tchiani ya buƙaci 'yan ƙasa da su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin a gudu tare kuma a tsira tare, saboda har yanzu ana yawan kai munanan har-hare a cikin ƙasar ta Nijar, yayin da a gefe guda kuma wasu ke ganin cewa sojojin Nijar suna iya bakin ƙoƙarin su game da gwamnatin sojin Nijar, kawai dai saboda ƙasar suna so ne su tsabtace ƙasar, su kora duk wasu makiya da fasa gurbi, shi yasa ake ci gaba da bin su da bita da kulli. Domin masu sauraro, ko a yanzu inda al'umma da dama ke ci gaba da ƙara kiranye-kiranye domin ganin an sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Wasu kuma suna ganin cewa kwata-kwata sakin Muhammadu Bazoum kamar ba shi da wani alkhairi a cikin ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai, shugaban ƙasar ta Senegal, wato Bassirou Faye, ya ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar siyasa a cikin ƙasar ta Senegal. Shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye ya ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar siyasa a ƙasar ta Senegal, matakin da ya ƙara fito da yadda dangantaka ta yi tsami tsakaninsa da tsohon na hannun damansa, wato Ousmane Sonko, da ke jagorantar jam'iyyar Pastef mai mulkin ƙasar. A 'yan makonnin da suka gabata gabanin ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar tasa, an ga yadda mambobin Pastef da dama suka yi murabus tare da goyon bayan shugaba Faye. Haka zalika, 'yan siyasa da dama daga jam'iyyar adawar ƙasar sun yi mubaya'a ga Faye, ciki har da shugabannin yankunan da dama na ƙasar ta Dakar, inda ke ganin cewa tabbas dangantaka da yana ci gaba ne da ƙara tsami tsakaninsa da hannun daman. Ana hasashen cewa waɗannan jigajigan 'yan siyasa biyu da suka karɓi mulki a shekara ta 2024 ƙarƙashin jam'iyya guda ka iya fuskantar juna don neman kujerar shugabancin ƙasar a shekara ta 2029. Rashin samun jituwa game da ɗimbin bashin da ake bin ƙasar ne ya haddasa tsamin dangantaka tsakanin Faye da Sonko, lamarin da ya kai ga tsige na hannun daman shugaban Senegal daga muƙamin firayim ministan ƙasar, wanda kuma daga bisani ya sake dawowa, 'yan ƙasar suka ƙara dangwala masa ƙuri'a. Yanzu dai a halin da ake ciki ana zuba ido a ga yadda za ta kaya tsakanin Faye da kuma Sonko a cikin can ƙasar ta Senegal, wanda a halin da ake ciki Bassirou Faye ya riga da ya ƙaddamar da sabuwar jam'iyya tasa.